KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم. يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان.
Sirantawa to ka zaɓi tsakiyarsu, kakka yi ƙwarai, kakka yi sannu ƙwarai, ka bi sabila, hanya tsakiyarsu, ai ɗariƙan. Wato khairul umuri alwasat. Kowane al'amari kun ka gani, abin da ya alheri ciki na riƙa tsakiya. Kowane al'amari kun ka gani, har da sallah wagga, a wanda ka yi tsakiyar lokaci ya yi mai yi farkon lokaci. A wayanda ka yi da zarar wajajen ƙarhe 1, wanda ka yi wajen ƙarhe 2 da wani abu ya yi su lada, domin shi tsakiya ya riƙa. Babu da za a yi a ci yau ya yi kuskure ya yi lokaci bai yi ba. Babu da za a yi a ci ya yi kuskure bai yi ba sai da lokaci ya yi, saboda himma ta yi riƙa inda babu da za a yi a kama shi da laifi. Shi kuma wanda bai da himma ƙwarai, an ba shi dama ya yi abi ne farko, don kamin a jima da yake sallar ba ta cikin raini, ƙila kamin a jima ya manci. To don haka komi da komi da aka yi, khairul umuri alwasat, hiyayyen al'amurra a riƙa tsakiya, shi ya yi alheri. Wa hadha fi ghairil marabidi na wannan ga waɗanda ba masu ribadi ba, 'yan sintiri, waɗanga 'yan me aka ce musu, waɗanga da ake ta ɗauka, waɗanda su ba sojoji ba 'yan sanda ba, 'yan bijilanti ɗin nan. To aikin nan da kuka gani, su wajensu ba a son su riƙa tsakiya, wajensu ba a so su yi sannu-sannu ƙwarai aka son su yi, don da makiya sun taso sun ka ji muryar sai ce walke suke, walke suke, don ba su kwana su. Da dare ya yi, da magariba ta yi, sun hito aiki, ba su kwana sai gobe da sahi. Bayan sahiya ta waye kuma miyagu sun koma, sannan su samu wuri su kwanta. To su bayyana aka son su yi ƙwarai, ka kwana ya ɗauke su. Abin na marabidi na kenan, wa abin na wa harisul bahari, da mai gadin gulbi. Saboda abin nan akwai wani abu da makiya ka yi, sai su taho daga gabas inda ruwa ka tawa, sai su sa guba don na yamma su sha su mutu. To sai a sa masu gadi, to su ma ba su kwana, kuma addu'a su da ƙarhi suka yi, bayyanawa suka yi da ƙarhi, domin abin nan duk wanda ya ji abin nan, duk wanda ya zo don ya yi cuta ya ji su, sai ya gane falke suke, ba a son su yi shiru. Irin wa'annan darussa shi ya kamata hukuma ta koyar da 'yan sanda. A musulmi a koya musu musuluncinsu da za su yi. Abin nan waɗanda ba musulmi ba sun san nasu addu'o'i da suka yi, su ma su yi imaninsu da wannan addu'a ita ce suka yi ta kare su. Mu musulmai, imaninmu da Allah shi yasa muka addu'a da abin da ya umarce mu ya kare mu. To kowa a koya mai nashi, a gaya ma 'yan sanda, in an kai ka wajen aiki, in nan za ka kwana, to ba a kwantawa, ba a kwantawa. Kun gani, rashin koya musu irin wannan shi yasa da yawa sai ku ji an ce an iske su wajen aiki an kashe su, saboda ba su iya aikin ba. Koya musu aka yi wada aka yi, ba a kwana. Mutum mai gadi bai kwana, mai gadi bai kwana, gadi ya ci gaba da yi sai lokacin da an kaɗi mai iya ya tashi ya ta gida ya kwana, amma mai gadi bai kwana. To da yake babu shaye-shaye, ba a shaye-shaye, shi yasa an kace su bayyana, su bayyana, su ci gaba da bayyanawa don kwana ya yi saurin ɗauke su. Farrafu indahum aula, Waɗanga su ɗaga murya to shi yahi, su ɗaga murya wajen addu'o'insu to shi yahi, la'annahu shi'aruhum, don shine alamarsu, shi an rigarsu, bi ma'ana shi an alamarsu. Da mugu ya taso magari ya ji sauti ko ina, ya san halke suke, bai tahowa. Amma in ya ji shiru, nan na aka artabu. Ya ji shiru, ya aza kwana suka yi, yana shigowa su ko suna gani ne, sai a yi artabu. Amma da ya ji halke kuke, duk bai tahowa. To kamata ya yi hukuma ta yi amfani da irin wannan, ta koyar da ma'aikatanta abubuwan da za su kare kansu, kuma a koya musu abin da ya kamata a koya musu. Mugu ko ya kai 100 yana tsoron jami'in tsaro wanda ba mugu ba ɗa guda. Ko sun kai 100, duk makaman da a gare suna tsoron mugu guda. Duk makaman da sun ka riƙa suna tsoron mugu guda. Abinda ma'aikata ka cewa ba mu da yawa, ba mu da yawa, ba yawa abba ku da ba, kuna da yawa. Tun da ai duwa da ba ku ganin duwa da mutanen gari sun kai yawa, sai ɗan sanda guda ya taho cikinsu ya kama mutum guda ya kuma tayi da shi, suna kallo. Bai da ƙarfi suka ƙyale shi. Ƙarfin hukuma na haika amfani da shi, ba na yana ba. Ƙarfin hukuma na, don in ka ja da shi, in an ka gane ka hukunta ka za shi, ko ba a hukunta shi. To amma sai suna cewa ba su da makamai. Ba makami abba ku da ba, ku waɗi abin da ba ku da. Eh, ba makami abba ku da ba, ku waɗi abin da ba ku da. Amma kuna da ƙarfin hukuma wanda duk wanda miyagu sun ka taso, sun ka cinki ɗan sanda biyu, gabansu sai ya faɗi, kuma sai sun shiri kamin su iso wurin. Kun ga ashe kuna da ƙarfi. Amma dai abin da ba ku da, ku haɗai, ku haɗa ma hukuma ta gyara muku shi. Ko mina na ba ku da ba ƙari ba, ƙari kan kuna da shi. Allah kuma ya ƙara ƙarfi, ya ƙara tsaro ne da kariya ta kuma. Ya ce abin nan, wa kazalika fi takbiril idi. Kun ji wurin da aka son a bayyana zikiri, wato wajen 'yan sintiri, in sun kaito wajen sintiri su riƙa yin zikiri kuma su ɗaga murya. Wa idza laqitumul ladina kafaru zahafan fala tuwalluhum adbara. Sannan wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. To wannan zikirin ku yawaita shi. To wuri na ɗaya kenan wajen masu gadi a 'yan sintiri, sauran masu gadin gulbi duk sun shiga cikinsu. Wuri na biyu, fi takbirul idi, wajen kabbarorin idi. In za ana masallacin idi, so ake a ci gaba da tahiya masallacin idin, sallah karama da babba, ana zikiri: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ai tai ha akai masallaci, bayyana akai, ba ɓoye ba. Wuri na uku, wa talbiyatu, wurin talbiya. In mutum ya ɗauki haramin umra ko hajji, ba cikin zuciya aka labbaika ba, bayyana akai: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Bayyana akai. Da mu da ko Allah ya sa mu cikin masu talbiya bana. Wa sirru, ana so a asirta inda ba nan ba. Wa gairi hadha, wa sirru wa gairi hadha abdal min jari. In ba wurin gaba, waɗanga wurare da ya lissafta, to ko ina za ka yi zikiri ɓoyewa yahi. Summa zakara kaifiyatar du'a'i, sannan ya ambaci yadda ake addu'a, min jihati alfadihi, ta huskar lafuzza addu'a. Faqala: wa qul alhamdu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
To, wa qul alhamdu, wato ka ce abin nan alhamdu. In za ka yi addu'a, ka gama da godiya ga Allah, ka kira Allah da addu'ar da cikinta akwai godiya, ko bayyane ko ba bayyane ba. Wato akwai godiya da yabo, ko bayyane ko ba bayyane ba. Yabo dai da ake so ya shiga addu'a ka kamin ka yi ta.
Dada kai ka san suna Allah wanda za ka kira, wanda ya ba ma Allah ne kiran wannan sunan, kuma gode mai na kiran wannan sunan wajen addu'a. Wa qul, ka ce alhamdulillahi, na gode ma Allah, allazi lam yattakhidh waladan, wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma baya da abokin tarayya ga mulki, fil uluhiyya, wajen cancanta da abota masa. Wa lam yakul lahu waliyyun, bai da wani majibinci yansuruhu da zai taimake shi, min ajalin zulli, saboda kaskanci. Ay lam yadhilla fa yahtaju ila nasirin, Allah bai walakanta ba balle ya buƙaci mai taimako. Wa kabbirhu takbiran, ka girmama shi girmamawa. Wato wannan abin da aka so in za ka yi addu'a kenan. Darasinmu da ya gabata kamin azumi, wani ya yi sallah sai ya yi addu'a. Annabi ya biyo sai ya gane shi ya fara addu'a, haka kawai ya fara addu'a. Sai annabi ya ce ajila haza, ɗan mutumin ga ya yi gaggawa, ya yi sauri. Sai ya ce me yasa ba ka yin godiya ga Allah? Ka yi addu'a, ka yi godiya ga Allah. Ya ce ƙaƙa zan yi mai godiya? Ya ce ka karanta Fatiha. Saboda cikinta kun ga idan ka ce alhamdulillah, sai Allah ya ce hamadani abdi. Arrahmanir rahim, sai Allah ya ce asana alayya abdi, ya bawa na yayi yabo garan. Duk abin da yake na girmamawa na in ka ambace ga Allah yabo na. Maliki yawmiddin, majjadani abdi, bawa na ya girmama ni. To ka cika abin da ya rage gare ka salati wajen addu'a. Saboda haka da ya kai ga wannan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya ce wannan ni da abdi, ni da bawa na, to abin da annabawa na na bashi. Addu'ar da ya tunda da yayi yabo gare ni, yayi godiya, yayi yabo, yayi girmamawa, to wali abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙa na bashi. Da kace iyyaka na'budu, kace wa iyyaka nasta'in, ya ce to isti'ana da kaka ba da na taimako an baka. Daga nan sai ka karanta ihdinas siratal mustaqim, ya ce to wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na roƙa na bashi. To ana so in mutum zai yi addu'a ya dibi wani abin da yake wa Allah, ba haka ɗaya da kai tashi addu'a ka ce Allah ka bani abin buɗe baki, Allah ka bani kaza, ka bani kaza. Ka bincika abin da ka san yabo na ga Allah. In baka iya komi ba, kana iya cewa na gode maka Allah, ya Allah wanda ya halitta, ya halicci sama bakwai da ƙasa, ya Allah wanda ya raya ni, ya raya uwayena, ya mai iko ga dukkan komi, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Yayi yabo na godiya ya kaso da yabo da girmama duka yi. Amma ɗaya da gama sallar kaka ce Allah ka bani kaza, ka bani kaza, to a kaɗa ata ka kuskure abin nan a hanyar kama daidaiciya wadda ya kamata ka biɗa da ita a baka, ka kuskure ta. Saboda haka in yana yiwa ka gyara. Wa kabbiru takbira, ai wa azzimu ta'zima, ka girmama shi girmamawa, ta'ziman tamman, girmamawa cikakka, bi kulli ma waradat shari'atu, da duk abin da shari'a ta zo da shi, min ta'zimin lahi, na girmama Allah. Katta kaza zina, kamar in za ka yi addu'a, idan kana da matsala wadda ta kai ko ina ta dame ka sosai, to yi ƙoƙari ka riƙi ƙawa. Dibi rigarka wadda an mai kyau, wadda ta yi kowace kyawu, samu turaren da kaka iya ka samu ta, samu darduma kaka wanki. Yana cikin ladubban addu'a. Sai ka kai ta kashin yada inda babu ƙazamta, kuma ka hito babu ƙazanta, kai jikinka babu ƙazanta, suturarka babu ƙazanta, wurin da kaka sallah shi hida ka kenan ba ta da ƙazanta. Sharaɗi na farko kenan. Wal istiqbali lil qibla, sannan ka dibi al qibla. Hadisan da muka karanta da ku, annabi na dibin yamma yana addu'a. Lalura ce irin wagga da kuma gane mu bisa gare ta yanzu ta karantawa. Shi yasa za ku ga ya huskanto mutane shi yi addu'a, sannan ya mai da gaba gabas ya kabarta sallah. Wannan lalura ce ta karantar da mutane. In babu wannan lalurar, to cikin ladubba addu'a gabas aka mai da gaba. Amma in akwai lalura karantar da mutane, ya halitta ka yi kamar wanda ka ga annabi ya yi da wannan lalura, kai ma in kana da ita. Amma in ba ka da ita, to gabas aka mai da gaba in za a yi addu'a. Na biyu, Wa abin nan raja'a taqabbuli, kana yin wannan don kwaɗayin Allah ya ansa maka du'a aka addu'arka, wa khawfa iqabihi, da kuma tsoron azaba ce. Ladabi na uku, bayan kayi kawa ka dibi gabas, wa rafi al-akuffi, ka daga tahunanka. Kun san da yawa muna yin addu'a nan mu kama in mun ka gama karatu, mutane da yawa buƙata suka biya, amma wanda ka zama nai ya sake hannuwa ne ƙasa, ko kuma ya aza su wani wuri, ko ya riƙe wani abu ba ya ɗaga su haka, da yawa sai ka ji buƙatar su bata biya ba, don ba su cika ladabi wanda ya kamata ba. To ladabi na abin na uku shine ɗaga hannuwa ragabatan wa rahabatan, kana mai kwaɗayi, kana mai tsoro ga Allah subhanahu wata'ala. Ladabi na huɗu, wa salatu ala nabiyihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ladabi na huɗu, ka yi ma annabi salati da salatin da ka iya, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kamar wadda ka jin yanzu mun ce wa salatu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kai ma ka ce sallallahu alaihi wasallam kamin ka yi addu'a, ko ka yi wani salati wanda duk dai kaka iyawa, salatin dai da duka iya, abin da dai aka so ka gaida mai gidanmu kamin ka yi addu'a, shi aka so. Amma in addu'a ka babbata, in kaya na masu yawa kaka bida, wanda ka yi ma wanga tanadi da darduma mai tsalki da riga mai tsalki da sauran abubuwa, to Ali bin Abi Talib ya ce ka yi salati 300 sannan ka fara addu'a. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ka yi 300 sannan ka ci gaba. Na abin na biyar, wa tartibul hamdi ala zalika, ka jera alhamdu, ka fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ko allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi'us samawati wal ard dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Abinda kaka iya shi zaka yi ne yabon Allah. Wagga addu'a wani na yayi ta, ba annabi ya koya mai ba, yin ta ɗaya yayi, annabi ya biyo ya gane, ya ji yayi daidai, ya ce ɗan mutumin can ya kira Allah da sunan da kwakire da shi yana ansawa, kwaro kai da shi yana bashi. Amma ba shi annabi ya koya mai ba, sai dai ji ne yana yi, annabi ya tabbatar da abin da ya yi. To in kana iya haka, in baka iya, ka yi wanda kaka iya, amma dai ka san waɗanga ƙa'idodin, ka san su takwan. Ya ce lidalalati ala annahu almustahiqu li jami'il mahamid, godiyar da zaka yi mai don ta nuna kayar da Allah ya cancanci duk abubuwan yabo da godiya, li kamali zati, don kamala zati nai, wa tafarrudihi, da kadaita ta yi fi sifati, a cikin sifofi. Rawal Imamu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito fi musnadi, cikin littafi ne, an Mu'adh al-Juhani, Mu'adh al-Juhani ya ce ya ruwaito an Rasulullahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yaqulu ayatul izzi, annabi na cewa aya ta girma Allah ko aya ta bida girma, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Girma kaka so, ka yawaita ta, ka yawaita karanta ta kana addu'a, za ka samu girma. Girmama Allah kaka son ka yi, ka yawaita ta kana karanta ta, za ka girmama Allah da ita. Ila akhir sura. To kun ga yadda ake yi ga addu'a kenan. Ka taimaka mana Allah, mu duka Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da albarka wannan sura, wadda ka gwada mana ƙarshen wannan sura. Allah ka gwada mana ƙarshen damuwa ta duniya da ta lahira. Allah ka gwada mana ƙarshen hitintunnun ga da Najeriya take huskanta, wayanda 'yan Najeriya ka huskanta, Allah ka gwada mana ƙarshen su. Allah ka gwada mana ƙarshen su. To mun ƙare Suratul Isra'i, sai Suratul Kahfi. Makiya, ta sauka Makka. Ayatuha 110 aw 15, ayoyinta 15, a 115 ko 110. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, jagora abin da take koyarwa, huwa tashihul aqida, shine gyara imanin mutane. Aqida wato imani.
Faftatahat suratu alkarima, sura mai karamci ta fara bit tamhidi, da yin shinhiɗa, ala inzali kitabi ala abdihi, akan saukar da littafin Allah ga bawa nai sallallahu alaihi wasallam. Wa admaja fihi inzaru, ya cuɗanya gargaɗi ciki, inzaru almu'anidina, gargaɗi ga masu ƙin gaskiya bayan sun gane, allazina nasabu lillahi waladan, waɗanda suka jingina ma Allah ɗa, sun kace yana da ɗa. Wa bisharatu lil mu'minina, kuma ta ƙunshi bishara da mu'minai, bishara ga mu'minai. Wa tasliyatu li rasulillah, da ɗebe kewa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an aqwalihim, daga maganganunsu. Wa ta'arradat sura, sura kuma ta gitta li'iddati qisasin, da kissoshi da yawa, ta gitta da kissoshi daban-daban, tun daga abin nan kissa Ashabul Kahfi har zuwa abin nan kissar abin nan. Wa hiya alqissatul ula, abin nan kissa ta farko, hiya qissatu Ashabul Kahfi, ita ce kissar mutanen kogo, Ashabul Kahfi. Wa hiya abin nan qissatu tadhiya bin nafsi, kissar miƙa rayuwar mutum, ya bayar da rayuwa ta fi sabilil aqida, saboda sabila, saboda hanyar aqida, ya miƙa rayuwa ta ko zai mutu don kare aqida ta. Alqissatu thaniya, qissa ta biyu, qissatu Musa ma al-Hadiri, qissa Annabi Musa tare da Hadiru. Wa hiya qissatu tawadi fi sabili talab ilm, ita ko qissa ce daga bayanin tawadi'i wajen hanyar neman ilimi. Alqissatu thalitha, qissa ta uku, qissatu Dhul Qarnaini, qissa Dhul Qarnaini. Wa huwa malikun, shi Dhul Qarnaini sarki na, mallakallahu lahu, mallakallahu ta'ala lahu bittaqwa, saboda taqwa, wal adali, da adalci, Allah ya bashi mulki sosai. An yabsuda sultanahu, ya faɗaɗa sarauta tai, ala ma'amura, ƙasa wadda duk mutane suke zaune bisa gare ta, inda dai mutane suke, Zulƙarnaini ya mallaki wurin. Wa kana min amrihi fi bina'i saddi al-azim, cikin al'amari ne ya gina abin nan katanga tsakanin mararraba guda biyu ta ɓangarorin duniya. Wa takallala zalika qissatu ashabil jannataini, kissan masu gona guda biyu ta shiga tsakiyar wannan, masu gona guda biyu, talaka da mai kuɗi. Summa isharatu ila qissati Adam wa Iblis, sannan akwai ishara game da kissa Annabi Adamu da Iblis. Wa yaltaqi hadha al-qasas haula fikratin asasiya, wannan kissa tana haɗuwa gehen kissa ta asali lil Qur'ani, ga Alqur'ani. Wa hiya isbatu anna al-ba'sa haqqun, shine tabbatar wa Qur'ani cewa tashin kiyama gaskiya ne. Wa annal mu'mina yukafa'u bi husnil jaza, lalle mu'mini ana saka mai da kyakkyawan sakamako. Wa annal kafira, lalle kahiri, yalqa jaza'a kufrihi, yana haɗuwa da sakamakon kafirci ne, fid dunya wal akhirah, nan duniya da lahira. Wal amalu bi muqtada wasi shari'a, wadihi shari'a, kuma aiki inda ayi ana yi da gwargwadon hujjojin da sun ka bayyana ga shari'a. Kun ga akwai matsalar ta faru tsakanin Musa alaihi salamu da Hadiru, to ana yin aiki da abin da ya bayyana. Shi yasa Musa ya yi aiki da abin da ya bayyana gare. Wa tarki kulli ma khalafaha mahama istahsanahu al, da barin duk abin da ya saba ma shari'a bayyananna, duk da hankali ya kyautace shi au gairu. Duk da mutane ka cewa ai maslaha ce, ayi kaza, ayi kaza, kai dai malami ka kai, kai dai tsaya ga abin da ka sani. Su maslaha nan da sun ka sani su tai zuwa bidatta. Kai ku iya abin da Allah ya saka, unhwanin karatu aiki, kwasake karatu ne yayi abin da ya ga dama, to Allah zai yi mai abin da ya ga dama shi ko. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Kowa ka aikata abin da ya ga dama, to zai gamu da abin da ka banna mai rai, da'iman wa da'iman. Ba ka yin abin da ka ga dama ka ce kuma ba a bata maka rai, ka ce kai ɗaya kai wanda ka ga dama, kai ba a yi ma wanda an ka ga dama. To kowa ka yi wanda ya ga dama, za a yi mai wanda bai so. Wanda ya yi abin da ya kaso, to za a yi mai abin da bai so kuma. Duniya ce, ku yi ƙoƙari ku yi abin da shari'a Allah ta umarce ku. Duniya ce, hitina ta ba ta ƙarewa.
In an ka gama wagga, wagga aka shiga. In an ka gama wagga, wagga aka shiga. Duniya ba ta gushewa haka nan hatta yamurra rajulu alal qabri wa yatamarragu alai wa yaqulu ya laitani kuntu makana sahiba hadha al-qabri wa laysa bihi ad-din illa bala'un. Duniya ba ta gushewa, hitinar ta ba ta karewa, hatta yamurra rajul, sai mutum ya biyo alal qabri, ga kabari, fa yatamarragu alaihi, ya kwance bisa ga yana birkida, yana bidan albarkar kabari, yana cewa ya laitani, kaito, kuntu makana sahibal hadal qabri, dore a ce mai kabarin ga ni na a cike ba shi na ba. Annabi ya ce ba fa addini na agare ba, illa bala'un, bala'i na kai mai ko ina ya ga gari shi mutu da ya zanna ya rayu. To duniya farawa na ta yi yanzu, kuma babu gabas, babu yamma, babu kudu, babu arewa, ko ina haka za ta komawa. Har za a kai lokacin da wani mutum daga Habasha zai tashi, ƙawawu ne gulmaɗaɗɗi na gwami, kun san gwami ko? Gwami na, ɗan gajere na, mara kauri na, baya da ƙarhi, bai da ƙafafu, bai da tsawo, bai da kauri, bai da alama ƙarhi. Amma ya shigo Ƙurayshawa na gani, ya hau saman Ka'aba da kwasa ta, ya riƙa balle duwatsunta guda guda, yana jiwa da su guda guda. Ƙurayshawa na kallo nai, sai ya maishe ta hili gaba ɗaya, ya share wurin, ya tashi ya taya ta Habasha, ba mai iya mai magana duk Makka. To haka za ta fara, haka nan na ake har akai wannan lokaci. To duk hitin da kun ka gani yanzu, ku kama riƙe, ƙara riƙe addinin ku da kyau. Duk abin da zai same ka, ya same ka kan addinin ka. Idan mutuwa ta same ka kan addini, ba kai ba, Hamza sayyidu shuhada kan addini ya mutu. Hamza sayyidu shuhada kan addini ya mutu. Ka bincika abin nan ne yaƙin Badar, ka ji sahabi nawa sun ka yi shahada. Binciki yaƙin Uhudu, in ka taimaka ce a kai ka makabarta Uhudu, tambaya ka ji a mutum nawa a wani nan kwance. Duk sabila al'aqida sun ka mutu. To mutuwa ta iske ka bisa ga aqidarka, duk inda kai duniya sai ka mutu. Ko ina kai duniya sai ka mutu. Kwai matsayi sai ka mutu. Ko wanda ya matsayi ko shi sai ya mutu. To tun da ka tabbatar da dai mutuwa sai ka yi ta, to riƙe addininka da kyawu. In mutuwa ta iske ka, ta iske ka daga addini, ta iske ka riƙe da addininka. Duk wanda ya mutu yana musulmi, sai dai lahira ma za ta yi kura, duk rigimar da an ka sai ya shiga aljanna. Kuma komai aka yi ai sai ya shiga aljanna in dai da imani ya mutu. Amma in ka mutu babu imani, an gama da kai. An haɗo, an haɗa. Allah ya gafarta mana. Allah ya kare mana imaninmu. Allah ya kare mana addininmu. Allah ya kare mana mutuncinmu. Najeriya ma Allah ya kara mata kariya da tsaro ne. Duwa da makiya suka so su wargaza ta, Allah ka hana musu wace ta. Allah ka hana musu wace ta. Sai mu yi wa Annabi mu salati sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka bi annana nashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta ar-rahmanir rahim. Ya Maliku ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Khafid ya Rafi' ya Mu'izz ya Muzil ya Sami'u ya Basir ya Hakam ya Adl ya Latif ya Khabir ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Shakur ya علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا موسي يا مبدع يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقصد يا جامع يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا مودي يا مانع يا مودي يا مانع يا مودي يا مانع يا دار يا نافع يا دار يا نافع يا دار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور. Ya Allah, qulta wa qawluka al-haqq, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ya Allah, qulta wa qawluka al-haqq, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ƙara mana imani da lahiya. Allah ka ƙara mana imani da lahiya. Allah ka ƙara mana imani da ilimi. Allah ka ƙara mana imani da ilimi da lahiya. Allah ka ƙara mana
Allah ka gafarta ma uwaye da uwayensu da kakanninsu. Ka gafarta wa mataye da uwayensu da kakanninsu. Ka shirya ɗiya da zuriya. Mai tada hankalin Najeriya da 'yan Najeriya, Allah ka wa Najeriya magani. Allah ka wa Najeriya magani. Allah ka wa Najeriya magani. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka gusar da fitina. Allah ka gusar da tashin hankali. Allah ka gusar da tsoro. Allah ka gusar da hirgita. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka shirya shugabanninta. Allah ka aza su ga hanya. Ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Allah ka kare mu ka kare su. Allah ka zaunar da arewa lafiya. Allah ka gusar da fitina. Allah ka gusar da tashin hankali. Tawassuli muka yi da sunayenka kyakkyawa, ka zaunar da arewa lafiya. Laifukan da muke mu 'yan arewa ka jarraba mu, Allah ka raba mu da su. Duk laifin da muka yi ma ka yi fushi da mu, mu 'yan arewa, Allah ka raba mu da wannan. Kuma Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka shirya shugabannin. Allah ka shirya shugabannin. Shugabannin arewa, Allah ka ƙara musu shiriya. Allah ka ƙara musu shiriya. Allah ka ƙara musu shiriya. Da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Allah ka aza su ga hanya. Allah ka ba su mataimaka na ƙwarai. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Ya Allah ka kare mu ka kare su. Ya Allah ka kare mu ka kare su. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Ya Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Yadda ka zaunar da wasu ƙasashe lafiya da wasu jihohi, mu ma ka zaunar da mu lafiya. Allah ka gusar da tsoro. Allah ka gusar da hirgita. Allah ka gusar da fitina. Allah ka gusar da tashin hankali. Ya Allah ka tausaya mana. Qulta wa qawluka al-haqqu, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ka rangwanta mana. Ya Allah ka rangwanta mana. Ya Allah ka rangwanta mana. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Duk wani mugu da ya shigo ciki, Allah ka hishe shi. Allah, duk wani mugu da ya shigo ciki, Allah ka hishe shi. Allah, duk wani mugu da a ciki, kai mana magani. Allah kai mana magani. Birni da ƙauye, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka rinjayar da mu akan masu neman mu da shiri. Allah ka rinjayar da mu akan masu neman mu da shiri. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allah ka kare mu daga sharrori. Allah ka kare mu daga sharrori. Allah ka kare mu daga sharrori. Ɓoye da bayyane, Allah ka kare mu daga sharrori. Allah ka gafarta mana. Allah ka yaye mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka shirya mu ka shirya mahukuntan wannan jiha tamu. Allah ka aza Ya Allah, ka kare mu, ka kare gidajenmu. Ya Allah, ka kare mu, ka kare gidajenmu. Ya Allah, ka kare mu, ka kare gidajenmu. Ka kare iya, ka kare iyali, ka kare zuriya. Ya Allah, ka kare mu, ka kare masallatai. Ya Allah, ka kare mu, ka kare makarantun. Ka kare mamu, ka kare limamansu. Ka kare malamai, ka kare almajiransu. Ya Allah, ka ba mu kariya da tsaronka. Ya Allah, ka ba mu kariya da tsaronka. Ya Allah, wuraren zaman mu ka kare. Wuraren sana'o'in mu ka kare. Wuraren ayyukan mu ka kare. Wuraren tahiyoyin mu ka kare. Ya Allah, ka ba mu aljanna firdausil Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.